Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka saba a koda yaushe kuke biyo mu. Har ila yau dai gashi mun kawo ziyara wato gurin wannan taron family da aka yi a wannan lokaci. Kuma gashi muna tare da wato manyan iyaye a cikin wannan family kamar da kuke kallo. Da farko, sunanka?
Sunana Bala Muhammad Aminu Ƙofar Mazugal.
Bala Muhammad, gashi alhamdulillahi kun haɗa taro, kuma taro ya yi taro, alhamdulillahi an yi taro an tashi lafiya. Me za ka gaya wa 'yan uwa da abokanan arziki wanda suke zarci wannan taro?
Ina wa 'yan uwa da abokan arziki fata na alhairi, yadda muka zo lafiya Allah mai da mu gida lafiya. Sannan akwai 'yan kwamiti waɗanda suka yi wannan ɗawainiya ta wannan abu. Akwai shawarwari da ya kamata a riƙa neman na gaba su riƙa bawa dangane da irin matsalolin suke tasowa. Dole wani abin sai an haɗa da manya. Idan yara 'yan kwamiti sun yi bakin ƙoƙarin, sai kuma a samu manya, ko da mutum biyar ne, a riƙa ba su shawarin ya za a yi, ya za a yi kaza, domin a riƙa ɗan samun yan gyare-gyare a cikin tafiyar waɗannan shugabanni da Allah ya ba riko. Mun yi farin ciki, mun yi murna da yadda suka tafi da wannan abin. Yau shekara 2 kenan, da shekara da ta wuce da wannan shekara. Amma akwai 'yan gyare-gyare na iyaye da za a riƙa shawartar su, wanda za su riƙa dan ba da gudunmawa a dangane da abin. Kwamiti ne na musamman na mutum biyar za a samu na iyaye, wanda idan yara sun tsara sai kuma su ka na gaba da su tuga kuma wasu shawara, ya suke ganin za a yi kaza, za a yi kaza. Yanzu irin wannan canjin suna da aka yi lokaci ɗaya, aka ce za a yi canjin suna, waɗansu daga cikin iyaye ba su san ma an canjin sunan nan ba, sai aka ce wani AAASS da sauransu. To kamata a samu babba a guda ɗaya a gidan, kamar shi Alhaji Tijjani Lawan Iko na Jega, a sa shi iyalan wane. Kamar mu a Ƙofar Mazugal da muka tashi ɓangaren namu, sai muka ɗauko kakanmu, sai muka ce iyalan Lushe Ƙofar Mazugal. Shi kenan kawai, ba sai ɗauko gida kaza, gida kaza, gida kaza ba. Salamu alaikum.
To a masu kallon mu dai, har ila yau muna gurin wannan taro, gani ga kuma ainihin mai gida. Da farko muna so mu ji sunanka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu alaihi nabiyil karim. Ni sunana Malam Nazifi Mamada Aikawa, Ƙofar Waika, layin sabis.
To Mal Nazifi, alhamdulillah gashi kun tara taro, kuma taro ya taro, alhamdulillah na zumunci, kuma an yi wannan taro an tashi lafiya. Me fatan ka da al'umma wanda suka halarci wannan taro?
To na farko dai fata na da wannan al'umma da suka taru, Allah ya saka musu da alhairi. Kowa da kowa mun gode masa ƙwarai da gaske, kuma musamman shi gashi Yallaɓai Wambai a ya kirkiro da wani abu da wasu suka kuma samun dan wani abun hasafi da za su yi farin ciki da shi. Kaga wannan an daɗa haɓaka taron, an daɗa sa kowa farin ciki. Saboda haka kaga wannan abu ne mai daɗi. Muna fata ma kamar yadda Yallaɓai ya kirkiro wannan abu, kowa a daɗa kirkiro wani abu da zai amfanar da jama'ar baki ɗaya. Kuma daga ƙarshe dai abin da zan ce, mun gode wa mutane, kuma Allah ta'ala ya saka musu da alhairi, kuma Allah ya sa shekara mai zuwa mu kuma haɗuwa baki ɗaya da rai da lafiya, kowa da kowa ya haɗu a wannan guri, mu kuma ganin juna, mu kuma samun farin ciki. Kuma maganar nan ta Malam Bala da yayi, ita ma magana ce muhimmiya, ya kamata a duba ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillah masu kallon mu da gani ga mai girma Wambai shi ma a cikin wannan family nasu wanda muka kawo ziyara a wannan lokaci. A mai girma Wambai, alhamdulillah an haɗa taro kuma taro ya yi taro. Mai girma Wambai, me za ka ce wa musamman wanda suka halarci wannan babban taro na family da kuka shirya a wannan lokaci?
To alhamdulillah, wannan taro ya yi ma'ana ƙwarai da gaske. Kamar yadda ka lura, taro ne na zuri'ar wani kaka daga cikin mahaifanmu. Mahaifi ne shi ga kakanninmu, Malam Lawan. To ka kula a nan gurin zuri'arsa sun taru, jikoki. Mu kaga kamar ni dan jika ne ma, amma kuma akwai iyayenmu ma a wannan waje, akwai wasu ma kakanninmu ne, wasu kuma 'ya'yanmu ne. So shi yasa kaga taro ya taro, kuma kowa yana walwala, yana farin ciki. Ba abin da za mu ce da duk wanda ya halarci wannan guri sai Allah ya saka masa da alkhairi, domin duk wanda kaga ya zo wannan waje zumunci ne ya kawo shi, saboda yana da kishi ne, yana da sha'awar zumunci. Haka su waɗanda suka shirya wannan taro, ka gani sun yi ƙoƙari, domin ka haɗa jama'a ɗaruruwa a wannan wajen ba ƙaramin aiki.
Ba ne. Sun daɗe suna shirye-shiryen kuma suna shawarwari da wasu daga cikin mu. Alhamdulillah, ga shi yau taro ya cimma nasara, an yi taro cikin jin daɗi, cikin nishaɗi, ana ta farin ciki. Mun gode ƙwarai da
To Wambai, a ƙarshe me zaka gaya wa kamar 'yan baya wanda su ma su hoɓɓasa akan zumunci su taso da shi?
To ai in Allah ya so ya yarda, wannan abin da aka dasa kamar irin abin da ake cewa an dasa ɗan ba ne. Muna kyautata zato da fatan cewa jikokin jikokinmu ma sai sun ci gaba da wannan taron, tunda an riga an fare shi, kuma a yanzu haka a cikin ƙungiyar wasu 'ya'ya ne, wasu jikoki ne. To tabbas wasu na tafiya, wasu na biyo baya. Insha Allah haka za a ci gaba da yi. In Allah da za su ci gaba da yi har bayan bayan rayuwar mu insha Allah.
Alhamdulillah, mai girma Wambai kenan kuka ji shi a wannan lokaci. Mun gode, Allah saka.